Okay. Assalamu alaikum warahmatullahi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So barkamu da warhaka. Barkamu da kuma haɗuwa a wannan ɗan ƙaramin short video da zamu yi akan yadda ake yin gayyata ta musamman. Perfect invitation. So kamar yadda kowa ya sani, ko wasu sun sani, sunana Umar Faruk Abdulmumin, ɗaya daga cikin beneficiary kuma consultant na wannan tsarin namu na C21 International. So a zamu je da sauri saboda yanayin lokaci, saboda yawanci abin yayi a takaice kuma kowa ya gani kuma ya amfana. So kafin nan, na san dai duk mutumin da ya zama yana kallon wannan bidiyo mutum ne wanda na farko na san cewa ya yi joining tsarin mu. First of all, that means ya biya kuɗin sa, ko na kuɗin one account, two account, three account, ko zuwa Digiverse har zuwa Megaverse. Kuma sannan ina sa ran cewa ya halarci ko kuma ya kalli taron mu na biyu da muke kira training mu na biyu kai QSG, Quick Starter Guide. So amma kafin ka fara inviting kowa, kafin ka fara gayyata kowa, ka tabbata ka kalli wannan bidiyon kuma ka fahimce shi sosai sosai, saboda kallon shi zai sa ya zama cewa ya baka damar kayi invitation wanda ya kamata, kayi gayyata da ta dace. So wannan shine kamar first step ɗin cin riba, saboda ina da wani abu a zuciya na cewa duk mutumin da ya zama cewa ya cire kuɗinsa ya biya, akwai wani tsoro da ke shiga zuciyarsa, kuma shi nake son cire. So nake nuna maka me za ka yi dan ka ga ka mai da ribar ka, ka samu kuɗin ka, ka fara amfana daga ribar, ka fara kwashewa. So shi ne abin da kawo mana gurin insha Allah, wanda ga dangadan Allah da a cikin minti kaɗan za mu kuma za mu gama. So bari mu je gadan gadan, za mu yi bidiyo mai na Hausa saboda mutanen Hausa su samu damar su kalla insha Allah. So that's for that one. So zan fara da me? Two major ways to invite. Akwai hanya biyu na musamman da ake gayyata da su. Hanya biyu na ake gayyata da su. Hanya farko shine me? Business launch. Muna kiranta da me? Direct invitation. Hanya na biyu kuma shine me? Third party invitation. Wannan ne business launch, shine a gayyatar da zaka yi da kanka wa mutanenka, gayyata na musamman. Gayyata na biyu kuma third party call, shine wanda zaka ba wani ya gayyata maka mutanenka da wannan. Amma mark you, duka biyun ake yi, ba a yin ɗaya a bar ɗaya. Ba za ka ce to ai ni na fi son na biyu ba bar ba zan yi na ɗaya ba, a na fi son ɗaya ba zan yi na biyu ba. Kowanne akwai amfanin sa, kuma kowanne akwai muhimmanci, kuma kowanne akwai inda ake yin sa. Hasali ma sai ka fara yin na farko sannan za ka yi na biyu. Amma dukansu akwai professional way, akwai ƙwararren hanyar da ake yin su yadda ya kamata, muddin kana so a ce ka samu result da kake nema, a riba da kake nema a kasuwanci kenan. So these two ways ba a wasa da su, duka biyun ake yi, ba a yi ɗaya bar ɗaya, duka biyun ake yi, kuma kowanne sai an yi shi yadda ya kamata. Na farko shi ake fara yi, sai kuma a yi na biyu. Bara mu je gadan, mu je na biyu. Sai kuma me? Akwai three types of prospect. Bi ma'ana prospect shine wanda ake nema don a gayyace shi. To su kansa kala uku ne su ake gayyata, kai mutum kala uku ake gayyata. Akwai na farko shine mai hot prospect, muna ce masa mai hot market. Wa'annan hot market din su ne mutane wanda ka san su, suka san ka, bacin sani kuma akwai kuma shakakkiyar mu'amala tsakaninku da su, akwai wani aminci tsakaninku da su, akwai wata yarda tsakaninku da su. So su ake kira hot prospect. Daga jin kalmar hot ka san da zafin su kenan. So su ne mai hot prospect, ba kamar kowa ba. A cikin listin abokananka, a cikin yanzu na duba wayarka akwai kamar contact na mutum 500. A cikin mutum 500 nan ai ba kowa ba ne abokin ganin musamman. To a cikin su wal Allah a ciki akwai mutum guda 50 wanda su wannan mutanen su ne special. Idan abin alkhairi ya same ka, su kake fara kira, su ne hot market. Idan wannan buƙatar ya same ka, su kake fara kira. Su ne mutanen da a tsakaninku akwai trust tsakani, su ne hot market. Kamar amininka, kamar ƙaninka, kamar wanka, kamar mahaifinka, kamar kawunka, kamar makocinka nan musamman, ba fa kowa ba, ba wai mutane wanda ka isa ka ce musu su zo kuma su bari su bari, su ne ake kira mai hot prospect. Daga su sai me? Sai warm prospect, su ne da na ɗumi. To a cikin mutum 500 nan, idan ka yanke mutum guda 50 wa'anda su ne na musamman, to ragowar su ne warm market. Bi ma'ana ka san su, sun san ka, amma kuma babu irin wannan shakakkiyar mu'amala tsakaninku da su, babu wannan amincin mai ƙarfi tsakaninku da su, su ne warm market. Kamar wani maybe kaninka yana da aboki, abokin kaninka ai ba za ka kira su hot prospect ba, za ka kira su mai warm prospect. Eh, ka san shi, ya san ka, amma kuma tsakaninku ba wani mu'amala tsakanin shakakkiya. Ko kuma me na ƙarshe shine me? Cold market. Su wannan su ne wanda baka san su ba kwata kwata, baka san su ba, ba san ka ba. To wannan zai ce to su kuma ta ake samu su?
Za mu yi bayani insha Allah a takaice, a hankali hankali, but amma a biyo mu dan a gane. Amma ka sani, hot prospect da warm prospect, a yanzu akan za mu yi hankali. Hot prospect ana yi musu business launch ne kadai. Business launch da kuma direct invitation shine kadai hanyar gayyatar hot prospect. Da kanka za ka zauna ka ɗauki takardaka ka yi musu business launch. Wannan kenan. Su kuma warm market, su kuma ana musu third party call, amma ba kowane irin third party call ake musu ba. Wani third party call wanda sai an yi prepare shi ma third party din sai an shirya, ka rubuta ka ce a kira musu. Shi ma ba kawai kai tsaye ba, shi ma akwai tsarin da ake bi musu professionally don ya baka result. Bari mu je gaba da Allah, da fata ana ganewa insha Allah. Na farko ka fara, aka ce maka "Write down your list." Daga sanda ka biya kuɗinka, za a baka mai wani list, za a baka akalla guda biyu list. Za a baka list na me? Na 25 prospect. Ka rubuta mutum guda mafi karanci 25. Ka zauna kai tunanin a cikin abokananka su wanne ne hot prospect. Rubuta mutum guda 25 mafi karanci ko sama da haka. Za ka sa mutum 30 ko 100 ko wani ne, amma dai kada ka bari su kasa da mutum nawa? 25. Ka nemo su, kai kokari ka shiga kuma ka kai tunanin su wane ne mutanen na musamman da nake da su, waɗanda na isa da kuma su masu isa da ni. Ba wai dan shi na girme su ba, ko da sun girme ni, amma tsakanin akwai mu'amala tsakanin mu da su. Mahaifinka hot prospect ɗinka ne saboda akwai mu'amala. Kawunka na kusa prospect ɗinka, hot prospect ɗinka ne. Idan ka gama rubuta wannan, ba su a gefe da wata takarda ta biyu, ita kuma za a baka list na mutum guda 50 a cikin mutanen ka na warm market. Fara rubuto mutum guda 50. Ban ce fara kiransu ba yanzu ba, kada ka gayyace su, kada ka yi kowa bayani tukuna. Ban ce ka yi kowa magana ba tukuna, cewa ne fara ɗauki takarda, rubuta su a takardar nan. Idan kai haka, to sai a fara aiki. Yanzu a fara aiki, amma abin da zai faru, zan raba aikin gida biyu. Yanzu za mu fara aiki akan hot prospect ɗinmu. Bi ma'ana, yanzu zan yi magana akan ya ake yi da mutum guda 25 hot prospect da ka rubuta, ya za a gayyace su. Saboda kan ce let's start with hot prospect using our business launch. Dama na ce muku su hot prospect iya business launch ake musu. That means zai zama direct invitation, gayyatar ga daga gayyatar mutum mun ga. Yanzu in na gama da hot prospect, zan zo magana, in yi magana kan warm prospect. To amma abin tambaya shine, what is business launch? Me ne ma business launch? Abin da ake nufi da business launch shine, misali gwari-gwari shine, a yanzu misali sai na je ko Kwari ko Singa ko Beirut ko Farm Center, sai na gina sabon shago, na buɗe sabon shago, na sa kaya, na sa komai, na sa generator, komai ya zama ready. Me zan fara yi? Kafin na fara gayyata wa'anda ban sani ba, sai na fara ba wa abokana, ya zan ce ‘yan uwa da abokan arziki labarin cewa ku zo fa, na buɗe sabon shago na sayar da waya. Bi ma'ana, zan yi musu launching ɗin mai business ɗina. Zan kaddamar da shi, shi ne business launch. That means wannan gayyatar ni zan je in gayyace su, in ce abokanai na, mama, baba, kawu, na fa ga wani kasuwanci, na fara sayar da atamfofi a Kwari, na fara sayar da kaza kaza. Wannan shine business launch. Za su zo su ga shagonka. Wani zai siya, wani ba zai siya ba. Wani ma zai siya ne ba wai dan yana son siya ba, kawai dan saboda ya motivating ko ya encouraging ko ya karfafa maka ƙarfin gwiwa ko kuma ya baka wani damar jin daɗi a kasuwancinka. Shine business launch. Da fata an gane ni. Haka ake yin business launch, straightforward, ba wani wasa. Wannan kenan. Bara mu ji gaba mu ga to ya abin yake. Akwai steps da ake bi don yin wannan business launch din. A fahimce ni. Na farko, idan ka suna rubuta listin mutum guda 25 ɗin, ba wai kawai kiransa ake kai tsaye ba, gaza gaza gaza, no, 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 no. Akwai yanda ake bi cikin tsari, akwai yanda ake bi cikin ma'ana, akwai yanda ake bi cikin preparation ɗin yinsa. Me za ka yi? Aka ce step one, make down the list, but start with only five for each session. Da ka rubuta mutum guda 25, kan duka duka ka gayyace su zuwa office ɗaya rana ɗaya, kuskure ne, saboda wasu sun san wasu. Idan sun zo ba za su mai da hankali sai abin ba, za su yi ta hira ne. Fara gayyatan mutum guda biyar kawai, inda hali, inda dabaru, duk sati kawai gayyaci mutum guda biyar, gayyaci mutum guda biyar. To me za ka fara yi? A cikin mutum guda 25 ɗin nan, fara ɗaukar biyar Ka fara aiki da su shine step one. Damar ka zaɓo mutum guda biyar a cikin 25 ɗin. Na zaɓo mutum guda biyar, to ga su nan. Step two shine me? Make the invitation using this simple magic script. Ɗauki waya ka kira su da wannan script ɗin, da wannan yadda gashi na rubuta da ƙasa. Simple. Shi na rubuta Hausa Business Launch. Ya za ka yi launching business ɗinka da Hausa a wannan kasuwancin namu? To ga yadda abin yake. Ka bi shi tsanaki. Idan kana kallon wani abun, za ka iya kamar ɗauka waya idan kana kallon wani a waya, saboda ka gan shi a rubuce. Idan kuma kana kallo ne ko a TV, sai ka ɗauki hoton, amma dai ko kai screenshot, ko kai screen watching, ko kai screen grabbing, ko kai ɗauki hoton sa, amma idan cewa kai screenshot ɗin wannan page, saboda ga yanda ake kiransu. Ɗauki wayarka. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Gaisuwa a taƙaice, ka kishi a taƙaice. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sai ka fara masa ranar, saboda ba kullum ake yi ba. Sai ka ce masa, a abokina ko kawuna, ranar Lahadi da ƙarfe 1:30 kana da lokaci kuwa? Zai ce maka, ina da lokaci. Zan kaddamar da wani sabon tsari na kasuwanci na, kuma ina gayyatar 'yan uwa da abokan arziki na musamman wanda na san ba za su bani kunya ba, shi yasa na kira ka. Za ka zo ko? Kun ji, kira ne kawai kai tsaye, ba wani kwana-kwana. Eh, zan zo. Tare menene? Zai iya tambaya ka. Kar ka damu, za ka iya zuwa da ko? Zan iya zuwa. To zan tura maka jadawalin inda ranar kasance, bi ma'ana zan tura maka kamar reservation ko kuma address din gurin, sai mun haɗa wurin. Simple and easy, ba wani dogon turanci, haka ake business launch. Kar ka yi masa abin da baya cikin nan gurin. Wannan kiran haka ake yin business launch. Hello, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Abokina, nace gaisuwa daga ce za ku rubuta mai. Kai dogon gaisuwa, kar ka tsaya kana ta gaisuwa, ya family, ya kaza, ya mama. Hello, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Abokina, tashi lafiya? Lafiya, masha Allah. To ina jinka. Yawa, ranar Asabar da ƙarfe 10, abokina, kana lokaci kuwa? Ko kuma kawuna, kana lokaci? Ko baba, kana lokaci kuwa? Eh, ina da lokaci. In ya ce ba ni lokaci, to babu laifi baba, zan duba next week zan kira ka, akwai wani sai kira ka. Allah ya kai mu. Simple. Kakka bayo, kakka masu wani bayani. Kawai me za ka yi? A cikin listin da ka ɗauki mutum ɗaya mai da shi da wani, sai ka replace da shi. Tunda shi a satin nan baya nan, to kaga me shi ya tara a gaba. Sai ka ɗauko wani, sai ka mai, sai ka replace shi da wani. Shikenan. In ya ce ko eh, ina da lokaci. Zan kaddamar da wani sabon tsari na kasuwanci na, kuma ina gayyatar 'yan uwa da abokan arziki na musamman wanda na san ba za su bani kunya ba, shi yasa na kira ka. Zaka zo ko? Idan ce maka yanzu a wannan fannin kunya ma zai sa ya ce ba zan zo ba. Eh, zan zo. To zan tura maka jadawalin inda zai kasance. Sai mun haɗa a wurin. Ka ce sai mun haɗa, ya san cewa kai ma kana gurin. Ka ce sai mun haɗa a gurin. Allah ya kai mu. Sai rana, shikenan, ka tsauye ka. Ka gama. Daga nan sai me? Banda wannan tsarin akwai kuma wannan tsarin. Shi ma wannan, idan kana kallon wannan bidiyon, shi ma screenshot ɗinsa. Shi ma wannan wani tsarin kira ne wanda ba can ba. Shi wancan shine business launch. Shi wannan kuma shine mai direct invitation. Za ka iya kowanne, ya danganta da wanda kake kira. Misali, wancan kamar idan babban mutum ne, kai masa wancan, zai fi jin daɗi. Wannan kuma idan sa'an ka ne, kai masa wannan, zai fi girmama wannan. Shi kuma shi ya ake ciki. Ah, hello, assalamu alaikum abokina, ya kake, ya kai, masha Allah. Tom, ranar Asabar da ƙarfe 10 na safe kana lokaci kuwa? Za a baka time din. Yanzu na ko ina yi ne saboda ya danganta da time din da za a yi, za a ma za mutum. Na yi wani kasuwanci ne kai tsaye, kuma zan kaddamar da shi ne a ranar, kuma ina so ka zo ka goya min baya. Zan tura maka reservation na shiga wurin. Wannan kira ne da ake wa aboki irin fadi fadi. Akwai you know akwai abokin ka wanda tsakaninka da shi ba wani wasa, ba wani ɓoye ɓoye. Abokina, ya kake? Ya masha Allah. Kana, are you free? Kana da lokaci kuwa? Eh, ina da lokaci. Ka san me? Na yi wani kuma zan yi kaddamar da shi ne, ko zan yi launch shi ne a ranar. So kuma ina so daga ita ka, saboda ina ka zo ka goya min baya. Yanzu bai san wani irin goyon baya ba, zai biya kuɗi ne, bai sani ba, amma dai ya san cewa zai zo ya goya maka baya. Zan tura maka reservation gurin. Allah ya kai mu lafiya. Ai zaka zo ko? Eh, zan zo. Allah ya kai mu. Simple. Wannan wani gayyata ne a cikin wancan da wannan. Idan za ki kira babban mutum, a shawarce kai masa wancan na baya. Idan kuma za ki kira abokinka faɗi faɗi, yi masa wannan kira. To ku yi screenshot ɗinsa saboda ka iya. Shi ake kira mai Direct invitation. So a cikin mutum guda biyar din, kai ka san wanda za ka yi wannan kiran, kai ka san wanda za ka yi wancan kiran, amma dai dukkan su direct gayyata ne ta ga daga. Idan ka gama kiran, ka kashe, "Eh, zan zo, Allah kai mu," ka kashe wayarka. Step 3, step na uku shine me? Send the reservation SMS through text message. Tura musu saƙon adireshin gurin ta message, ba ta WhatsApp ba. Saƙon biyu ka tura. Saƙon farko shine saƙon adireshin gurin da sunan gurin da kuma code ɗinka. Tura musu ta message. Same time, send him the flyer which include your picture through WhatsApp. Idan kuma ka tura masa wannan, sai kuma ka hau WhatsApp ka tura masa hoton flyer na event din. Tun ai inda sana event za a ma ka flyer. Shi ne ce make sure you have sent your picture to the leader. Ka tabbata kafin nan ka tura wa leader ka ko upline ka hotonka, ka ce, "Ogana, ga hotona, haɗa min flyer." Me amfanin flyer? Yana sa mutum ya karrama abin, ya san cewa ba abin wasa ba ne ba. So ka tabbata ka haɗa flyer. To me ake haɗa flyer? Tura wa oganka hotonka, ka ce ya haɗa maka flyer. Wani flyer wani abu ne mai kyau da ake za a sa hotonka a ciki, za a rubuta adireshin gurin da sunan gurin da kuma da za a yi abin. Sa'an ka tura mutum abu, sai karrama abin. So ka tura masa flyer saboda ya zama cewa me ya karrama abin. Shine mai step 3. Ka tura mai saƙon adireshin gurin ta message, kuma ka hau WhatsApp ka tura mai hoton flyer na taron, na event din. Shine kamar jadawalin abin. Step 4 shine mai on the day of the event. Radda za a yi taron, call to remind them 2 hours to the event using this script. Maybe ranar Lahadi ne zai zo. Abokina, ran Lahadi ƙarfe 1:30, to zan zo, Allah kai mu. Ranar Lahadin za a yi karfe 1:30. To tun ƙarfe 11 zuwa 12 ka kira abokananka mutum guda biyar ɗin nan. Ka tuna musu, saboda halin mantuwa za su manta. Kira da wayarka ka tuna musu. Amma in za ka tuna musu, ba kawai tuna musu kai tsaye ba. Ga yadda ake kiran, na rubuta shi ma a ƙasa, na rubuta shi da wannan koren rubutun. Shi ma da hali kai mai screenshot ɗinsa saboda amfaninsa. Screenshot it. Idan kai screenshot ɗinsa, "Hello abokina ko yayana ko kawuna, kira na yi na tabbatar da ko ka gane adireshin gurin, ka san an jima kaɗan ne ba abin." Kun gane ake kira? Yanzu ka kira ka tuna masa ne, amma kada ya ka kira ya gane ka kira ka tuna masa ne. Kira ne saboda na tabbatar da ko ka gane adireshin gurin, ka san fa an jima kaɗan ne. Eh, okay, an na gane adireshin gurin, ba office ɗin da yake wuri kaza ba? A na gane adireshin gurin. A dama wallahi ban gane gurin ba. Yi masa ƙarin bayani. To adireshin sai ka masa ƙarin bayani idan bai gane ba. In ya gane kuma, fara lahiya. To ka zo da wuri fa, saboda ana daraja na a gurin, kada a ga mutane sun makara. Kaga yanzu kana using emotion wurin ka sai san cewa fa kada fa ya makara, saboda a gurin ana ganin darajar ka, kada ya zama cewa ni din da na gayyace ga kuma kun makara. You are using emotion, kana amfani da emotion wurin cewa abokina fa kai mutumina ne, tun da gurin ana girmama ni, kada ka makara, kada a ce na gayyace wanda ya makara. Straightforward, kar ka ji nauyi, kar ka ji kunya, ka faɗa masa abin nan. To shine, "Hello abokina, ya gaji? Masha Allah. So na kira ka ne da tambaye ka adireshin gurin, ka gana adireshin gurin kuwa?" "Eh, na gana adireshin gurin." "To masha Allah. So abokina, ka zo da wuri fa, saboda ka san cewa ana gurin ana bani girma, saboda haka kada a ga cewa wanda na gaita sun makara. Ai normal ne ko?" "Eh, normal ne." "To Allah ya kai mu." Ka gama, shikenan. Straightforward, in an easy way, ka gama abin. So daga nan ba gama fa, akwai kuma mai step 5, shine kamar step na ƙarshe. Shine mai step 5: at the venue, it is important they see you. A gurin taron ka tabbata idan sun zo sun ganka, that means kai ƙoƙari radda za a yi kai ma ka zo gurin. Kada ka bari a ce radda za su zo kai ba ka nan. Kai ƙoƙari ka tabbata radda za a yi kai ma ka zo. Shi sa idan za ka yi, ka tabbata radda kake free. Kada mutum kai mutum busy ne kuma ka ce ka turo masa radda kuma kai ma kana busy. Sai ka tunanin akan ka yaushe ne. Akwai mutumin da in dai weekend ne is free, akwai mutumin da weekend baya free, ya fi son weekdays. To kafin ka gayyaci mutane, kai tunanin yaushe kake free kuma yaushe ma suke free. So at the venue is important they see you there so that you can use this follow-up strategy. Saboda idan sun ganka, amma amfanin ganin ka? Saboda akwai abin da ake faɗa musu idan sun zo taron, kafin su shiga hall din. Idan sun zo, kafin su shiga wurin bayanan, akwai abin da ake so me a gaya musu. Me abin nan? Duk mutumin da ya zo, "Abokina, ka ƙaraso kenan, to salamu alaikum," kun gaisa. At the end of the program there will be a selection. Make sure you are selected. Da Hausa, abokina, a ƙarshen taron za a yi wani zaɓe, Ka tabbata an zaɓa da kai. Na gode, je ka zauna. Ka ce masa, "Na gode abokina, na gode, na san ai za ka zo. To amma ka san menene? A ƙarshen taron za a yi wani zaɓe. Abokina, ka tabbata an zaɓa da kai, hakan zai bada ma'ana. Na gode." Me zaɓa me za a yi? Kar ka damu, idan ka je za ka gane. Na gode. Shiga ciki. Shi kenan, ka gama. Sai ka jira kuma Allah ya baka nasara ciki. Sai ka ta addu'a. To Allah, mun gode. Allah ga mu gare ka. Allah ka sa ai abin da ya kamata su yi. Ba nufi bane baka addu'a is good. Gode Allah da buce ka. Wannan shine yanda ake yin business launch, yanda ake yin gayyata. Wannan na ina magana kan me? Hot market. Kar ka manta na ce note number one, be emotional. Kai amfani da emotion. Kamar mutum ya rubuta, "Abokina, na gode, na gode da ka zo. Thank you very much da zuwanka, ka karrama ni. Kaga da ka zo da wuri, kaga mutanen ba za su cewa wani ka ya zo a makara ba. Na gode. Sannan kuma a ƙarshen taron za a yi zaɓe, ka tabbata zaba da kai. Na gode." You are using emotion. Number two, scarcity mentality. Tun da iya mutum biyar ka gaita, za su ga iya mutum biyar, za su ga ba yawa. Ya ba gaici wannan ba? To ai ba na kowa bane ba, na musamman ne. Wani zai zo ya ce maka, "To ai ya na ga babu da yawa." Ce, "Abokin, ai ba na kowa bane ba, na musamman ne. Ba wai kowa nake gaita ba kai tsaye. Ina gaita wanda na san ina mutu da su." Da mai kana so kana nuna mai cewa fa ba kawai kowanne kawai kowa nake gaita ba. Kai din da nake cikin sai da na zaɓo ka, zai yi cewa ka girma shi, ka karma shi, kuma zai san kuma cewa me, ashe fa abin ba na kowa bane ba, na iya mutane musamman ne. Number three, use the script. Wancan abin yanda yake a rubuce, kai amfani da shi. Kada a baka ce kira abokinka, kuma ka je ka masa kiran da ba a ce kai ba. "Hello abokina, akwai wani kasuwanci da na biya 50,000, kai ma ka zo ka ga goyon baya, ka biya 50,000 nan." Wannan kuskure ne. Kar ka faɗa masa wannan. Abin da aka rubuta kawai ka kai copy and paste, ka kira shi da wannan, ka shi kenan. Kada ka yi wani abin da ba a ce kai ba. So da wannan mutumin da abin da ka faɗa masa ba zai, "Abokina, akwai wani kasuwanci da na biya, idan da na zo aka ce kawo mutane mutum guda biyu, to sai ce baran kawo ka." Kuskure ne, it's a mistake. Use the script. Kai amfani da abin da aka baka, please, da Allah da Annabi. Na ƙarshe, number four, believe in yourself. Believe in yourself. Ka yadda da kanka, ka yadda cewa abin nan zan yi, kuma na yadda cewa abin nan idan na yi zai ban zuwa da nake nema. Wani ina muna kan me? Hot prospect. Da fata ana gane kuma da fata ana jina. So wannan kenan. Kun ga abin da ce note, be emotional. Ka zama mutum mai kana ka dinga amfani da damuwar mutane. Scarcity mentality. Me scarcity? Kai kada ka samu su ga cewa na kowa ne. Kai da cewa nan mutum kaɗan ne. Kai using a script din, kuma kai da kanka, kai da cewa abin nan nayi kuma zan yi believing da shi kuma zai min aiki. A ƙarshe na ce, repeat this for only five hot market for 5 weeks and success will be yours. Yanda kai wannan satin kai ga mutum guda biyar, next week maimaita. Tunda ai mutum ka rubuta mutum 25 rubuta ko ka yi shi na tsawon wata sati 5. Idan kai abin nan da na faɗa yanda na faɗa da addu'a, ka yi shi na sati 5. Idan kai sati 5, ba za ka zo ka ce min ai daga sanda kaga cewa ka mai da kuɗinka, ka samu riba, 200,000 ta shigo, 300,000 ta shigo, next week ba za ta maka yi ba. Kuma ka gama da mai hot market ɗinka. Daga nan sai kuma mai sai warm market. Saboda haka akwai mutumin da bai ma yi abin nan ba. Ai ni kasuwanci. No, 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 calm down. First of all, abin nan nake faɗa, shin ka yi shi? Idan kana wannan kasuwancin amma har yanzu baka ma yi business launch ba, that means baka ma fara kasuwanci ba. Akwai bambancin shiga kasuwanci, na maimaita, da kuma fara kasuwanci. Biyan kuɗi, idan ka biya kuɗinka shine okay, to na shiga kasuwancin. Amma idan kai business launch shine ka fara kasuwanci. Akwai mutane da yawa nan gurin wanda sun shiga kasuwancin amma har yau ba su fara kasuwancin ba. Kuma ya ce ai ba samu riba ba. Ina za ka samu riba? Abokina, ka fara kasuwancin? Fara kasuwancin mana ka gani. Start the business, you will make the money. So wannan abin da na faɗa na hot market, na hot prospect ɗin nan, da kai wa iya mutum biyar a satin farko, next week yau mutum, kada ka ba kanka wahala, kada ka yi kanka abin da ba za ka iya ba. Maybe kai kana da busy. Saboda ka yi wa iya mutum biyar satin farko, sati na biyu mutum biyar. Repeat this thing for 5 weeks. Kawai kai abin nan na iya sati 5. Every week you will make money. A watan nan za ka ga cewa ashe gaskiya ne. Are we together? Shi sana ce kar ka kuskura ka bari mutumin ka ya fara gayyata bai kalli bidiyon nan ba. Is a mistake gaskiya. In ka kalli bidiyon nan, abokinka na joining kasuwancin nan, ce masa kafin ka gayyaci kowa, Kalli bidiyon nan saboda ka gane ma ya ake yin kasuwancin, ya ake gayyatar. And it is very easy, wala ba shi da wahala, it's very simple, simple and straightforward. Kana gida zaka kira nan karkare ranar da zaka zo, sai ba zaka zo awa ɗayan gama ka koma gida, sai kuma next week, and you make the money. Very, very simple. Allah ya sa mun gane, kuma ya sa mun gane. Saboda haka zan tsaya a nan gurin. Wannan shine part 1. Kun ga yanzu ban yi magana akan me warm market ba. So me zaka yi idan kana kallon wannan bidiyon akan YouTube ne? Maybe ka kalla akan YouTube, so kai channel ina ne, kai subscribing, saboda idan na yi posting video na biyu zaka gani. Idan kuma maybe ma baka samu link din ba, to ka tambayi leader ka. Shi ce tambayi leader ka, ce, "Leader na, wannan part 1 na kalla, to tura mu part 2 in ci gaba da kalla a wayana." So da haka, just please, if you are watching this video, just kai subscribing zuwa channel ɗina. Idan ka subscribe channel ɗina, duk wani video na koya maka yadda ake mai da kuɗi na saboda baka nan, ni zan koya maka insha Allah. So do well to subscribe to the channel for more videos. Channel ɗina kai subscribing, idan na yi video nan zaka kalla, za a ma alert kuma zaka gani. Shine amfanin kai subscribing dan ka mai da kuɗinka a kasuwancin kuma samu riba. So I think for now zan tsaya a wannan gurin. Na san cewa an ji, kuma amfanin ilimi shine aiki da shi. Kuma idan abin da ka sani ba ka yin sa, san komai ba. Kuma idan kai marowaci ne, shine ka kalli wannan bidiyon kuma baka tura wa mutumin da ya kamata ka tura wa bidiyon nan ya kalli link ba. This idan ka kalli wannan bidiyon, copy link din, tura wa abokinka ya kalla, tura wa wanda bai kalla bai kalla. Kada ka bari mutum ya fara invitation bai kalli wannan bidiyon ba, saboda zai san jin da ake invitation din. So wannan shine part 1 insha Allah, saboda in yi abin na hankali, kada in yi shi gaba ɗaya daga gab. Wannan shine part 1 insha Allah. Part 2 zai zo akan shi kuma part 2 zai zama akan warm market, ya za ka yi invitation na third party call yanda ya kamata don samun nasara a ciki insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To bari tsaya nan gurin saboda ne lokaci. Allah ya kai mu next time. Let's continue. Thank you very much.